Hello.
Hello, good morning.
Good morning, sir.
My name is Muhammad Kabir Abdul Aziz, the Secretary, Da'awa Committee, or Asadul Islam Da'awa Foundation.
Okay, sir.
Yeah. Please, may I know your name?
My name is Kube.
Okay.
Yes, sir.
Where are you now?
I'm presently living in Yola North Local Government, Adamawa State.
Okay, Yola. To, mashallah. I am happy to be with you now. First, I would like to. Okay, I didn't call you with my WhatsApp number because I have enough airtime in this card.
Okay, no problem.
Madalla. Please, do you understand Hausa?
Yes, I understand Hausa very well.
Okay. I think, which one do you prefer? Should we go to Hausa or continue in English?
Sir, we should continue in Hausa.
Okay, to alhamdulillah. Kamar yadda na ce, sunana Muhammad Kabir ne sakataren da'awa na Asadul Islam.
Haka ne.
Yawwa, to lamba na shine yake kasancewa a kan yanar gizo duk lokacin da muka yi posting, kuma ni ne mai juya al'amarin wato ICT da social media ɗin.
Okay.
To, da farko dai a musulunci, idan aka ce musulunci a kalma aka ce Islam, yana nufin wato zaman lafiya. Amma idan aka ce musulunci Islam a ma'ana, yana nufin wato miƙa wuya ga Allah.
Haka ne.
Idan mutum yana so ya musulunta, da farko akwai kalman shahada wadda zan yi ma bayanin shi kafin in faɗa ma ya ake yi. Kalman shahada wato shine ma'anan shi a Hausa shine shaidawa babu abin bautawa da gaskiya bisa ga cancanta sai Allah. Sannan kuma gaba na biyu a ciki shine shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma'aiki ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya furta wannan tare da amincewa da yadda da shi, to shi kenan ya musulunta. Sannan kuma sai in yi ma duk wani bayani da duk wani bayani sai ya biyo baya.
Haka ne.
Da farko a wannan kalmar shahadan da Larabci ake yi shine ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yanzu idan na faɗa zan koya ma sai ka faɗa.
Haka ne.
Ya ka ce ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Masha Allah. To yanzu wannan abin da ka faɗa ɗin nan shine na shaida, wato ashhadu, na shaida Allah ilaha illallah, babu abin bautawa bisa ga cancanta illallah sai Allah. Wa ashhadu, kuma na shaida anna Muhammadan, lallai Annabi Muhammad Rasulullah, manzon Allah ne. Wannan shine gaba na farko. A halin yanzu muna cikin watan azumi. A wani kan akwai wani masallaci a kusa da kai? Don saboda yana da kyau ni zan ma bayani a nan, amma kuma za ka je ka yi wanka yanzun nan. Akwai wanka da za ka yi galibi idan mutane muka ba su shahada haka, mukan je muna musu bayani ko suna daga ciki, in sun manta wani abu sukan tambaye mu sai mu ce yi kaza. Yawwa, to akwai a anguwanku akwai masallaci?
Masallacin ne yake anguwanmu zai iya kai nisan kilomita 1 daga nan.
A to yanzu To yanzu za ka shiga wato ainihin bayi na gidanku da ruwa mai tsafta.
Masallaci.
Idan ka shiga za ka wato niyya shine intention. Za ka wato ainihin yi niyya na yin wanka. Wanka ne wato ainihin wankan karɓar musulunci. Ka game jikinka da ruwa gaba ɗaya.
Tunda baka iya alwala ba.
Eh.
Yauwa, to yanzu abin da kaman a misali zan iya ne kana ciki ina ma bayani, to amma tunda abin ya zamanto na gaggawa haka, ka je ka yi wanka, ka game jikinka da ruwa gaba ɗaya.
Eh.
Idan ka fito, ka wato ainihin kira ni a wannan wajen, zan iya baka transport money in baka da hali. Ka je wannan masallacin, ka wato ainihin haɗa ni da wani mutumi a masallacin, zan yi mishi bayani, shi kuma zai ma duk abin da ya dace.
Okay.
Insha Allahu, yanzu abin da za a yi, eh, ka shiga Yauwa, ka je ka yi wanka.
To yanzu yanzu tukuna yi wanka. To shikenan, na gama sai in kira ka ko in text na.
Yauwa, an ka gana sai ka kira ni. Yauwa, mataki na farko kenan da za a yi. Amma ka ce menene sunanka?
Suna na Kube.
Yauwa, to Kube ban san ma'anan shi ba, kai wani kabila ne?
Ni kabilan Lunguda ne.
Ok, menene kabilanka?
Lunguda daga Adamawa.
Ok, Nungu, na gane, na gane. A yanzu a wani suna ka fi sha'awa a cikin musulunci?
Abdulsalam.
Yauwa, Abdulsalam. Alhamdulillahi. Daga yau insha Allahu sunanka ya zama Abdulsalam.
Masha Allah.
Yauwa, ɗaya daga cikin wato ainihin Assalam, ɗaya daga cikin sunan Allah kyawawa, wadda daga Assalam aka samu Islam. Assalam akan ce the source of peace. To ɗaya daga cikin siffofi kuma sunaye na Allah. To shine aka ce Abdulsalam, wato yanzu kai bawan Salam, wato the servant of Assalam ko?
Yes, sir.
Yau wato yanzu ka zama bawan Allah insha Allah. To yanzu zan expecting na kiranka maybe nan da 15 minutes ko 30 minutes.
Ok, bari in je wanka tukuna.
Yauwa, in ka fito duk abin da ya dace za mu yi, sannan kuma za ka je wajen ka haɗa ni da wani daga cikinsu, zan mishi cikakken bayani kuma zan ba su amananka insha Allahu. Wannan shine lambanka?
Shine layi na.
To alhamdulillah. Ya shekarunka nawa?
Shekaru na 20.
20, to alhamdulillah.
Eh.
Kana makaranta?
A babu, na gama makaranta shekaran da ya wuce.
Ok, secondary kenan.
A babu, polytechnic.
Ok, ka gama, ok. Diploma ka samu?
HND na gama.
Ok, HND, a to lallai karatunka ya yi sauri.
Eh.
To alhamdulillah.
Na gode.
Shikenan sai ka fito, ka ga yanzu tunda kana da karatun boko, yanzu saura kuma mu fara koya maka abin da ya shafi karatun addini.
Na gode.
Insha Allah. Bayan WhatsApp kana hawa social media?
Eh, WhatsApp ne nake cika chatting da shi da kuma Facebook. Amma Facebook wana.
Ok. To shikenan, yanzu nan zan tsammaci kiranka nan da minti yanzu 8. Yau Asabar kenan ko yau Asabar yau yanzu 8:15.
Da minti Eh.
Yau Asabar 11 ga watan Ramadan. Ramadan shine watan wato tara na kalandar Musulunci. Yau kuma shine 2 ga watan April
Eh, haka ne.
2023. To shikenan zan tsammaci kiranka insha Allah.
Haka ne.